Zina bashi ce kashi na 53. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yanzu za mu ɗora. Kada ku manta, idan wani ne ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mama ɗaga kayan take tana ta sa wa Jalila albarka, irin wannan ɗawainiya haka. Babu komai mama, ta faɗa kanta a ƙasa. Amma dai ba yanzu za ku tafi ba ko? Eh to, muna nan sai bayan Maghrib sai mu wuce. Yau hira muka zo mu yi maki. Ai da sai ku zo tun safe mu yi ni da ku. Tunda ka ce min baka je studio ba, eh yau ban leƙa ba. Ashe dai kina da hankali, shi yasa na ga yau kuma bai zo ba. Ki dai sani da aure na a kanki. Don haka yadda bai zo yau ba, ina fatan ya gama zuwa gurinki har abada. Idan kuma kuka bari ya ci gaba da zuwa, to lallai na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Daga Mahasin. Ƙoƙarin miƙewa ta yi saboda mamaki, ga Mahasin nan a haukace kuma ga text wai daga gare shi. Sai dai ta kasa tashi yayin take jin jikinta. Ƙara kiran namban ta yi a karo na ba adadi, amma tana shiga ba a ɗagawa. Tun a school ɗin su Little take faman kiransa. Ƙirjinta da ta ji ya ƙara zafi ya saka ta ajiye wayar tana sakin numfashi da ƙyar. Jiniyo ne ya tashi da sauri ya nufi ɗakin Inna. Inna, mom is sick. Mene kuma isi? Mommy, ya furta yana kallonta, mu je dai na gani. Ni ba gane wannan yaren nake ba. Tare suka shiga, sai gani dai Sadiya tana ta numfashi da ƙyar. Da sauri ta fita ta kira malam. Shi ma ya nemi Habib a waya bai samu ba. Ƙarshe dai sai a yaran unguwa ya samu ya ba wani mukullin motar Sadiya. Amma kuma ya ce ita Inna ta zauna da yaran. Kuma ga Mahasin an kulle a wani extra room. Bai kamata a bar gidan babu kowa ba. Malam, maganar gaskiya ba zan iya zama da mahaukaci a gida ba. Sai dai ka zauna. Yayi iyayensa ya zauna amma ta ƙi. Sai shi ne ya zauna da yaran, ita kuma ta tafi. Ƙarfe 9 na dare. Suna shiga ya kalle ta ya ce, bari na je na kwantar da Nur, ina zuwa. Kallon Nur ta yi da ke kafaɗarsa ta ce, okay, ai wallahi da mun bar ta ta kwana a gidan anti. Akwai school gobe kuma kin san ba school ɗin su ɗaya da Ikram ba. To shikenan. Ɗakin da ta wuce shi kuma ya nufi ɗakin Nur ya kwantar da ita, kai tsaye ɗakinsa ya nufa. Wayarsa na kife a gefen filo ya ɗauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya furta lokacin da ya ga 35 missed calls a wayarsa. Ya aka yi na bar wayata a silent? Ya yi tambayar da babu amsa don ya san shi baya saka waya a silent ma. Yana buɗewa ya ga 24 missed calls na Sadiya, sai kuma guda uku calls ɗin na Baffa ne, sai kuma wasu daga abokan sana'arsa ne. Sai wata namba da babu suna, ita kuma missed calls biyu ne. Sadiya ya fara kira, sai dai har sau uku san bata ɗaga ba, amma tana shiga yana ƙoƙarin kiran Baffa sai ga Jalila ta shigo ɗakin nasa. Tana kallon wayar ta haɗe rai, sai kuma ta yi dariya tare da ƙarasawa ta fuske wayar ta mayar bayanta. Ka san me? Yanzu ba lokacin danna waya ba ne. Ba ni wayata Jalila, kin san irin missed calls ɗin da na gani kuwa? Dole hankali na ya tashi dan na tabbatar akwai matsala. To ai yanzu lokaci na ne, don haka ka bari ka kira su da safe. Jalila, ba ni wayata. A'a, kashe ta ma zan yi. Ki bani wayata, ya furta cikin tsawa. Zaro ido ta yi cike da mamaki tana kallon sa. I'm sorry, ya furta a sanyaye, sannan ya ce, na ga missed calls ɗin da ban taɓa ganin irinsu ba. Shi yasa na shiga ruɗani. Bata jira ya ƙarasa ba, kawai ta dire masa wayar ta fita tana goge hawayen kissa. Da sauri ya tashi zai bi ta, sai kuma ya ga gara dai ya kira ɗin. Lambar Baffa ya yi dialing, tana fara ringing ya ɗaga. Baffa, ina wuni? Daga ɗayan ɓangaren ya amsa, shi kuma ya ƙara da cewa bana kusa da wayar wallahi, sai yanzu na ga missed calls, shine na ce bari na kira. Eh wallahi daman Sadiya ce babu lafiya, gashi ni ban iya tuƙi ba. Sai na kira a lokacin. Amma da na ga baka kusa sai kawai na samu wani daga samaran unguwa aka tuƙa motar ta aka kai ta asibiti. Subhanallah, mene ya same ta? To tana ta numfashi sama-sama, amma an ce jininta ne ya hau. Dan ban ma daɗe da dawowa gida ba. Zan zo asibitin yanzu. Wani asibiti ne? Murtala aka kai ta, mahaifiyarta na tare da ita. Sai ka kira ta ta faɗa maka ɗakin. To Baffa, Allah ya ƙara sauƙi, amin. Sannan ina so kai ma mu yi magana, amma ban sani ba ko sai da safe. To Baffa, insha Allah zan yi ƙoƙarin shigowa da wuri. Yana kashe wayar ya miƙe ya ɗauki key ɗin motarsa ya fita. Ɗakin Jalila ya fara zuwa, a zaune ya ganta bakin gado tana goge hawaye. Ya zauna kusa da ita tare da faɗin, yau da ni da ke mun yi ni cikin farin ciki da annashuwa. Bai kamata kuma yanzu ya kasance za ki kwanta da ɓacin rai ba. Dan Allah ki yi haƙuri. Sam ban yi hakan da niyyar na ƙuntata maki ba. Tsawa fa kai mani, ki yi haƙuri, ya furta yana janyo ta jikinsa, ita kuma ta yi lif a jikinsa tana sauke numfashi.
Kusan mintuna 5 suna a haka kafin ya ce, "Ina son in fita, dare yana ƙara yi, amma da wuri zan dawo." Ɗagowa ta tare da faɗin, "Ina kuma za ka je?" "Sadiya ce babu lafiya, da ita Asibiti."
amma ba zan daɗe ba.
Wani kishi ne ta ji ya turnike ta, amma dai ta kai zuciya nesa ta ce, "To shikenan, Allah ya bata lafiya." "Amin ya rabbi." Ya mata peck a kumatu sannan ya miƙe ya fita. Ganin Sadiya a cikin wannan yanayin abin ya ɗaga masa hankali, ko shi ne dalilin kiran da take ta masa bai samu ya ɗaga ba. A gaban gadon ya tsaya yana kallon ta kafin daga baya sai lokacin ya ce, "Umma, ina wuni?" "Lafiya ƙalau Habib, ya gida?" "Lafiya lau, ya jikin nata?" "Alhamdulillah, ai yanzu tana iya numfashi da kanta. Ɗazu da an saka mata oxygen amma ba daɗe da cire mata ba. Allah ya bata lafiya." "Amin ya rabbi." Ya ɗan jima cikin asibitin kafin daga bisani ya tafi gida. Yana zuwa ya tarar da har Jalila ta yi bacci. Don haka shi ma kawai wanka ya sake ya kwanta. Sam ya kasa bacci, ya shiga tunani, to mene har ya haddasa wa Sadiya hawan jini? Har Allah Allah yake gari ya waye. Ai kuwa hakan aka yi. Yana kai Nur school ya wuce. Baffa sai da ya saka Inna ta kawo masu kayan kari, kuma ya saka Habib ɗin dole suka karya tare tunda ya san dai bai karya ba ya fito. Bayan sun gama ne yake ce masa, "Kaga Sadiya a kwance asibiti?" "Wallahi kuwa, jiya aka kira ta a makarantar yaran nan. To ta je sai aka faɗa mata ita Ruƙayyatu tana yawan ba wani mahaukaci abinci. To sai suka je, Sadiyar ta je ta gani da kanta. Tana zuwa kawai sai ganin Muhasin ta shine tun jiyan ta birkice har jininta ya hau." "Muhasin?" ya faɗa da mamaki kafin ya ce, "Baffa, wani Muhasin?" "Muhasin dai mijinta da ya ɓata. Yanzu haka muna tare da shi a nan gida. Taso mu je ka gan shi." Miƙewa ya suka tafi ɗakin. Yana zaune ba in ba mm. Kallon shi yake da mamaki yadda ya san Muhasin namiji ɗan gayu mai kuma tsafta, amma yau gashi haka bai ma san wace duniya yake ciki ba. Sai kuma text ɗin da ake yi wa Sadiya ya faɗo masa a rai. Kallon Baffa ya sannan ya ce, "Amma an faɗa wani kuwa?" "A'a, babu wanda muka sanarwa. Ta ce min nambar Raihan kawai take da ita. Sai na ce ta kira ta ta sanar mata. To tun jiya ake kira a kashe." "Baba, kar a sanarwa da kowa. Ya kasance mu kaɗai ne muka sani." "Me yasa ka ce haka?" "Saboda akwai wani wanda yake tura wa Sadiya saƙo a matsayin Muhasin. To dole akwai dalilin hakan. Kuma ya kamata mu san waye kafin mu kai ga sanarwar kowa, ko da 'yan uwan shi. Sannan a yadda yake a haka, ina ganin mu zauna da shi mu kula da shi har zuwa lokacin da zai warke." Inna ta jiyo maganar da sauri ta ƙara zuwa, "Ba Habibu, maƙiyinmu ne fa, ta ya za mu zauna da shi a gida ɗaya? Gaskiya ba zai yiwu ba. Ni tsoro ma nake kar ya mana duka wata rana in malam ya fita." "Inna, ba ina nufin a bar shi a nan. So nake yi dai idan Sadiya ta samu lafiya mu kai shi gurin Zaliha. Amma gaskiya faɗa wasu tamkar ɓata ne a bincikenmu, domin kowa yake turo saƙo ba zai ci gaba ba." "Eh to, maganar ka gaskiya ce. Bari mu gani zuwa Sadiyan ta warke." Daga gidan ma asibiti ya wuce, sai dai lokacin da ya je Sadiyar ma ta ɗan warware, dan zaune tarar da ita tana shan tea, babu kowa a ɗakin. Zama yayi, ita kuma ta ajiye kwaf ɗin. "Ya na ga kin ajiye? Ki sha abinki." "Ai daman na gama." Ta furta a sanyaye sannan ta ce, "Ina ka shiga? Ina ta kira jiya baka ɗauka ba. Wato babu gaisuwa sai aka tare ni da faɗa." Ɗan murmushi ta yi wanda ya san iyakar leɓe kafin ta ce, "Na kwana lafiya lau, ya jikin naki?" "Da sauƙi, ina tunanin ma yau za a yi sallama." "Ya kamata dai a bari ki ƙara warwarewa." "Wallahi na gaji da zaman yaya." "Ai daman ba don daɗi ake zaman asibiti ba, larura ce, ba yadda zaki." Bata ce komai ba ya sake faɗin, "Umma fa? Na ɗauka ma kun haɗu a waje." "Ta je gida ta dawo." "Ayya, ban ganta ba." Shiru ya ɗan biyo baya kafin ta ce. Shiru ya ɗan biyo baya kafin ya ce, "Ki yi haƙuri. Jiya na fita na bar wayar a gida tun safe ban sani ba. Sai nan da na dawo na tarar da miss calls ɗinki da kuma na kira sai na ji baki ɗaga ba. Sai na kira Baffa yake ce min kina nan. Eh, ai Umma ta faɗa min ka zo jiya. Ya Nur da mamanta?" "Suna lafiya, ta ce a duba ki. Za mu shigo tare an jima ta duba ki." "Na gode," ta furta a sanyaye sannan kawai kuma sai ga Muhasin. "Baffa ya sanar da ni komai. Ba na son irin wannan abin ya riƙa ɗaga maki hankali." "Yaya Habib, abin da mamaki fa. Kalli text ɗin da ake min. Ka san ko a jiya bayan na ga Muhasin sai da aka min text? Shi yasa nake tunanin duk wanda yake min text ɗin nan kawai baya son gani na da kai ne." "Ni ma haka nake tunani. Shi yasa na faɗa wa Baffa cewar kar a faɗa wa kowa." To.
To ga dai Mahasin ya dawo, mutumin nan sai yanzu zai dawo? Me yasa bai bari ba sai lokacin da aka ɗaura auren mu har na tare a gidanka ba? Amma na san ba zai sake ni ba. Ban taɓa ganin baƙar ƙaddara irin tawa ba. Hannu ta saka ta goge hawaye da ya wanke fuskarta. Ya isa haka. Ni ba na son ganin hawayenki ko kaɗan. Don Allah ki daina kukan, ya isa. Yaya, wallahi gaba ɗaya na tsani kaina. Don Allah ki bar faɗar haka. Ƙaddara ce. Ki bari ki warware, za mu samu mafita. Rarrashinta ya ta yi har ta samu ta yi shiru. Bayan kwana 2, suna zaune a cikin motar ta fito hannunta riƙe da Jiniyo, ta buɗe gaba ta zauna tare da Jiniyo. Habib shi zai driving yayin da Baffa yana baya tare da Mahasin ɗin. Wato kai duk inda take kana nan. Murmushi dai sannan ta ce, Little da yake wasa ya mata yawa, ai ita ta zauna, amma shi kam ya ƙi yarda ya zauna. Ai duk laifinki ne, ke kika sangarta su, cewar Baffa. Tafiya suka yi mai nisan gaske zuwa garin su Zaliha. Duk da ba su da tabbacin nan ɗin ne. Sadiya dai ta ce kamar haka Zaliha ta faɗa mata, sai dai tana kiran wayarta sam ba ta shiga. Tambaya suka yi nan da nan aka gane saboda yanayin idanuwan kusan duk 'yan rigar sun santa. Har ƙofar gidan nasu aka raka su, suka yi wa mutumin godiya, sannan Sadiya ta shiga da sallama saboda ita ce mace. Zaliha na durƙushe tana daura wuta da baki, hayaƙi ya turnuƙe tsakar gidan gaba ɗaya. Salamu alaikum. Ɗagowa ta yi, idanuwanta duk sun ciko da ruwa saboda hayaƙi. Wa alaikum salam. Miƙewa ta yi tare da faɗin, la Sadiya ke ce? Ta ya kika gane nan? Murmushi Sadiya ta yi tare da faɗin, kin manta kin min kwatance? Bar ta kawai, daman ta sanar min yau tana da baƙi, ashe ku ne da ban san su waye ba. Ina wuni, Sadiya ta faɗa tana rusunawa. Arɗo ya amsa fuska a sake. Ki ɗauko musu tabarma. To, ta furta tare da tafa Jiniyo. Na tafi tun yana jariri, gashi har an masa ƙanwa. Haka ne fa, tana ina? Tana Kano na barta. Shekara 5 ba wasa ba, ina Raihan? Tana nan lafiya, mun yi kiran wayarki, ai ba ta shiga. Wallahi tunda na zunduma ta a ruwa shikenan ta daina tashi. Ayya, tare ma muke da su Baffa fa. Kuma kika bar su a waje? Bari na yi shimfiɗa na shigo da su. Tana shimfiɗawa suka fita. Mahasin, ta furta da mamaki tana kallon shi. Shi ba ma ita yake kallo ba. Kallon Sadiya ta ce, Sadiya, mene ya samu Mahasin? Har Sadiya ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta ce, ko dan mu shiga daga ciki. Dukkan suna zaune a kan tabarma yayin da Arɗo yake tsaye. Mutum lafiya lau amma kuma a ce yanzu ya zama haka? Hukuncin Allah kenan, ba yadda baya yi. Baffa ya furta yana kallon Arɗo bayan sun gama basu labarin yadda suka samu Mahasin ɗin. Zaliha kallon Mahasin ta yi, ta ji duk idanuwanta sun ciko da ruwa. Kenan a cikin shekaru 6 Mahasin hauka yake? Abin tambayar ma, ya haka ya fara hauka? Ni dai ina fatan ba matsafan can bane. Insha Allahu ba su bane. To Allah ya sa, amin. Yanzu a nan za ku bar shi sai a yi masa magani ko? Sai lokacin Habib ya ce, eh, akwai kaya da muka saya wanda za a riƙa yi masa canji da kuma saƙonku a boot. Ya kalli Baffa ya ce, Baffa, ya kamata mu tafi saboda yanayin hanya. Kusan a tare suka miƙe. Sun kawo musu kayayyaki da yawa har da kayan abinci kafin su ɗauki hanyar Kano suka bar Mahasin a nan. Bayan isha'i. Tana tsaye jikin motar shi ya kalle ta ya ce, Sadiya. Manyan idanuwanta ta ɗago ta kalle shi. Kar ki saka damuwa a ranki kin ji? Kai nake so yayi Habib. Ba zan zauna da Mahasin ba. Na san kina so na. Kuma ni ma na fi ƙaunar ki kuma na fi ƙaunar na zauna da ke. Amma dai ba na so ki ɗaga hankalinki. Kai min alƙawari kafin ka tafi. Tsayawa yana kallon ta yana kuma jiran abin da za ta faɗa. Yaya Habib, so nake kaman alƙawarin har abada ba za ka guje ni ba. Duk tsanani, duk rintsi, za ka zauna tare da ni kuma za ka aure ni. Kina tunanin akwai wani abu da zai saka na daina ƙaunar ki? Ban taɓa jin ba na son ki ba. Daidai da saƙon ɗaya, Sadiya, ke ɗin rayuwata ce. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, ba haka na so ya kasance ba. Na so sai bayan na tare a gidanka a ga Mahasin. Ni sam ban yi farin ciki da dawowarsa ba. Sai dai kuma ni ba muguwa ba ce. Shi yasa da na gan shi a halin nan na ɗauko shi. Kuma ya ci darajar 'yarsa. Ba komai, za mu samu mafita insha Allahu. Kuma kar ki yarda ki sanarwa kowa cewar an ga Mahasin. Kai kawai ta gyaɗa sannan ta ce, ya kamata ka je gida ka huta. Murmushi kawai tare da faɗin, gobe zan shigo insha Allah. Allah ya kai mu, amin. Masu sauraro, bari mu dakata a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.
Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Domin da haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku manta like, comment, gyara, tsokaci ko yabawa, sannan ku taya mu sharing group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode, bye.